على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, a wannan wata mai albarka, wato a yau 9 ga watan Ramadan, hijira na shekara 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, miladiya 2026. Yau shine zama na biyar ko? Kamar zama na biyar ne ko? A cikin jerin zaman maki da muka ɗauko nunan tafsiri Alkur'ani mai girma. Har yanzu dai ban gushe ba a cikin suratul wato Fatiha. Jiya mun tsaya a faɗin Allah subhanahu wataala, siratal ladina an'amta alaihim, wato hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda kai fushi a kansu ba, wala dhallin, ko kuma wato batattu. Kusan jiya akan wannan ayan muka tsaya, insha Allah akan ta za mu tashi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Masha Allah. Jiya mun fara bayani akan wato wasu waye an'amta alaihim, wanda Allah ka musu ni'ima. Wato ka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya, hanyar waɗanda ka musu ni'ima. Siratal ladina an'amta alaihim. Wato ka shiryar da mu hanyar waɗanda ka musu ni'ima, ba wanda suka kasance batattu ba. To su waye Allah ya musu ni'ima? Wasu waye kai mumini mai sallah mai karanta suratul Fatiha kake roƙon Allah ya sanya ka irin hanyar su? Mun kawo maganan farko, wasu malamai daga cikin malaman tafsiri suka ce su ne al-anbiya was-siddiqun wash-shuhada was-salihun. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce su ne, suna kafa hujja da wancan ayin cikin suratul Nisa, man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah ce duk wanda ya bi Allah da manzansa, duk abin da Allah subhanahu wataala ya ce kai kai, duk abin da manzo Allah ya ce kai kai kai, duk abin da Allah ya ce ka bari ka bari, wato duk wani abin da manzo Allah ya ce ka bari ka bar shi, to Allah ya ce waɗanda suka haɗa ka fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihi. Abubuwa da yawa yau za mu ga musulmai suna wasa da su, imma Allah ya hana da manzansa, imma annabinsa ya hana. Yanzu idan ka ɗauki ɗaya sutura kawai wannan, yau mutane da yawa a cikin musulmi ba sa iya ɗage sutura. Kai ka ce mutum idan ya ɗage suturan nan mutuwa zai yi, mujarradin ɗaga sutura. Ga kuma hadisai birjik da annabin Allah ya umarnin a ɗaga, ya kuma yi wato ya hani akan kar a take. Misalin hadisi Abdullahi bin Umar da ke cikin Bukhari da Muslim, zai ce in kunta Abdullah irfa izarak, ce in kai Abdullahi ne da gaske to ɗage suturanka. Sayyidina Abdullahi bin Umar yana ba da labari yake cewa har da ya zo rabin kwabarinsa. Shi yasa wani hadisi ce izratul mu'mini ila ansafi saqai, manzo yake cewa wato tufafin mumini zuwa rabin kwabarinsa ne, ba fa idan sawu ba, rabin kwabari. To idan hakan bai yiwu ba, manzo Allah ce kada ya shige idan sawu. Shi yasa ya zo hadisin Abi Hurairah cikin Bukhari da Muslim, la yanzuru Allahu yawm al-qiyamati man jarra izarahu bataran aw turan khuyala. Allah ba zai kalli kwata-kwata wanda ya ja tufafinsa wato da girman kai ba. Haka nan yake faɗa a hadisin wato Ibn Majah, manzo Allah cewa ni'mar rajulu Qurayminul Asadi, Qurayminul Asadi laula tulu jummatihi wa tulu izarihi. Manzo Allah ce madallan mutum managarci na ƙwarai shine wato Qurayminul Asadi. Manzo ya cewa da ba dan tsayin gashinsa ba, wato ya sace gashinsa baya gyarawa.
Yayi muni haka. Manzo ya ce da kuma tsayin tufafinsa, da shi lallai mutum ne managarci. Sannan haka ya zo a cikin Sunan Ibn Majah, manzo Allah ya ce ya Sufyanu la tusbil fa inna Allah la yuhibbul musbilina. Ya kai Sufyan, kar ka take tufafinka, Allah ba ya san masu take tufafi. To amma abun haushi za ga mutum musulmi, wani ma yana ce shi Ahlus sunna wal jama'a ne, amma ya gagara dage wato suturansa, wanda lallai haramun ne, haramun ne mutum ya take suturansa. Idan ko mutum ya take da girman kai, to wannan shi fi muni. Allah ya ce wannan shi ko kallon sa ma ba zai yi ba. Da haka zancen shubuhan cewa idan ka take ba da girman kai ba, a khalas, a wannan ba magana, magana ce ta rashin ilimi. Idan ka take da girman kai, laifinka daban. In ka take da tsiya, shi ma laifinka daban. Wanda ya take da girman kai shi ya fi zunubi, domin manzo Allah ya ce Allah ba zai kalle shi ba. Idan muka ɗauki yanzu cika gemu, za a ce ku cika gemu, to shi ma kaga yanzu yana gagarin musulmai. Wasu ma suna dangane kansu da sunna. Alhalin manzo yake cewa khaliful mushrikin wa firul liha, ce ku sake gemu. Khabbab ibn al-Arat, wato ana tambayin shi akan cewa kike gane annabin Allah yana sallah boyayyen sallah, ya ce da sashi da saukan wato gemunsa, suna hanguwa ta baya gemunsa yana sauka, wato idan yana sallah a ɓoye kamar azhar misali. Da haka dai wato duk wanda ya bi abin da Allah ya ce ya bar abin da Allah ya ce ya bari. Allah ya hana zina, ya hana sata, ya hana caca, ya hana gulma, ya hana tsegumi, ya hana ƙarya, ya hana cin mutuncin juna. Idan mutum ya nisanci waɗan, mutum ya bi Allah da manzansa, Allah ce to fa ulaika, waɗancananka, ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Kaga su ne mene? Alladhina an'amta alaihim minan nabiyyin, cikin annabawa, wa siddiqin, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, wato da sai Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ce lallai ya kyautata wato wannan irin maƙwabtaka, a ce kana tare da annabi da siddiqi da shahidi da salihi. Allah ce amma da Allah da wannan, Allah ka sanya mu a ciki. Allah ce zalikal fadl min Allah, wannan falala ne daga Allah. Allah ka sanya mu daga cikin su. Da haka suka ce ma'anan siratal ladina, kamar wato wannan shine suke ce masa tafsirul Qur'an bil Qur'an, fasara Qur'ani da Qur'ani. Akwai tafsirul Qur'ani lil Qur'an, akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Tafsirul Qur'ani lil Qur'an shine aya ta zo, shi ba ijtihadi baya shiga cikin sa. Aya ta zo sai wata aya ta gabanta ta fassara. Allah ya ce was sama'i wat tariq. Allah ya ce wa ma adraka ma tariq, sai Allah ya ce an-najmu thaqib. Kaga wannan shi tafsirul Qur'an lil Qur'an. Al-qari'a mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal farash. Amma tafsirul Qur'an bil Qur'an suka ce wannan shine ijtihadi da ƙoƙari yana yake shiga. Kaga yanzu na ijtihadin wasu malamai ne da suka ce ma'anan an'amta alaihim shine fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Kaga wannan ijtihadi ne wato na malamai. Na'am, da haka wannan daga cikin maganganu kenan da aka fassara an'amta alaihim. Tafsirul Makki bin Abi Talib, wanda ya mutu 437, da ya zo ƙarƙashin wannan ya kawo maganganu masu yawa a kai. Ya kawo wannan wanda muka kawo, wanda mafi yawan masu tafsiri wanda muka kawo na farkon nan sun kawo shi. Magana na biyu, kila ya ce hum ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, ce qala al-Hasan. Wasu ka ce alladhina an'amta alaihim, ya Allah ka shiryar da ni miƙaƙƙiyar hanya, hanyan waɗanda kai ni'ima a gare, suka ce su ne sabon annabin Allah. Eh, ƙwarai da gaske, shi ma wannan sun shiga. Domin babu wata ni'ima da Allah zai maka a ce kamar ga ka ga annabi kuma ka yi imani da shi. Shi yasa su wa'annan sahabban annabin Allah, Allah ya ringa yabon su. Idan ma duk kun da ka ji ya kawo laifin su kuma sai ya ce ya yafe musu. In dai ka ji Allah ya ce sahabi ya yi laifi, to take kuma zai ce ya yafe musu. Arama ba mu misali. Ina ne Allah ya kawo sahabi? Yana kawo ya ce sun yi laifi kuma yanke ya ce ya yafe musu. Ina ne? Na'am, a taimaka masa. Ina ne Allah ya kawo sahabbai ya ce sun yi laifi take kuma ya ce ya yafe musu? Suratul Tauba a daidai ina kenan? Jayyid. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum. Karshe Allah ya ce wa 'ala thalathati alladhina kullifu hatta idha daqat alaihim al-ardu wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Mutum ukun nan da suka yi laifi. To mu koma ta sota Ali Imran, shi ma akwai wannan. Allah yake cewa innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu Wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Allah da ya bayani akan cin sun tsere ranar yaƙin Uhud, Allah ce to amma ya fi musu. To kai arne dan shi amina ka. Ya ce ai sun gudu ranar yaki, to da suka gudu wanda aka gudu masan ya ce ya yafe musu. To kai me naka dan kirinki? Wai daga cikin laifin Sayyidina Usman wanda suka kashe shi akwai wannan, wai ya gudu ranar Uhud. Aka ce Allah wanda aka masa laifin ya ce ya yafe, kai me naka? To irin kirinki ne da neman halaka. Ƙasa ko wani sai mutum yana zaune sai nemo kanshi ne, nemo kanshi halaka. Da haka ko da Allah ya ce sahabbai sun yi laifi, to sai ya ce abin dama su ba masumai ba ne, ba wanda ya taba ce sahabi masumi ne, sahabi yana kuskure. Wa fil fati ayun fi sahabati tamdahu, inji Ibn Abi Dawud as-Sijizi yake cewa cikin suratul Fath akwai ayoyi masu yawa wanda suke yaban sahabbai. Allah ya ce iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyya hamiyatal jahiliya fa anzala mani fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa.
وألزمهم كلمة
Allah ce ya lizumta wa muminai kalma ta taqwa wa kanu ahqqa biha. Allah ce su suka fi cancanta da ma da kala kai wa ahla, Allah ce su ne ma abota ita. Gaba Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yuba, Allah ce ya yarda da su. Gaba Allah ce Muhammadur Rasulullah. Da ba ta ne ko Walladhina ma ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
Na'am.
Allah ce wanda suke tare annabi Muhammadu ashidda'u 'alal kuffar. Allah ce masu tsanani ne wa kafirai, amma Allah ce ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu ne. Yau wannan shine aka ce da tsakanin musulmi. Babu. Har cikin Ahlus sunna wal jama'a abin da zai baka haushi. Kaga wannan yana jin haushin wannan. Wannan yana Allah Allah bala'i ya samu wannan. Kuma wai mu ce addinin muke, wallahi ba addinin muke yau. Wallahi wani surkullan mu muke. Wallahi bayin da za a ce musulmi Ahlus sunna wal jama'a wai ya sa gaban dan uwansa a cikin zuciyarsa. Yana Allah Allah wani bala'i ko wani musiba ya samu dan uwan shi. Wallahi mu bincike kanmu. Allah ce ruhama'u bainahum. Wato masu tausayin junansu. Sabai ta kama za a kawo ruwa duk suna buƙata su ce a kai a kawo wani. Ta kama za a yi farfesu a gidan sahabi ya ce a kai gidan wani ya fi ni buƙata. Shi ma a kai ce a kai gidan wani, haka za a ta yawo da kwanon farfesu. Yanzu mu haka muke. Za ga mutum ne makwabtansa ya gama cika su da kanshin kwai. Ko tsilli ɗaya ba za su gani ba. Allah ce tarahu, to ga sifofinsu. Allah ce za a gan su ruk'an, masu yawan ruku'u, sujjada, masu yawan sujjada. Ya buta gona fadla, ko ba dan duniya suke ba, suna yi dan Allah ne. Dan Allah akwai sirrin da ya wuce wannan. Amma ga wani dan iska alwala mai kyau, in ka ce ga makullin aljanna yi za ka shiga, wallahi ba zai iya ba a cikin yan shi'an. Alwala mai kyau ba zai iya ba, amma wasu wa'annan kafirai ne, wai shine yau mumini dan aljanna. Allah ce ya buta gona fadlan min Allah wa ridwana. Allah ce suna neman falalan Allah ne da yaddansa. Allah ce kai simahum fi wujuhihim min athari sujud. Alamomin su a fuskokin su Allah ce akwai alamomi ne sujjada. Allah ce zalika mathaluhum fit tawrat. Wannan misali da aka kawo shine misalin su a Taura. Allah ce wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim Amma misalin su a Injila Allah ce kamar wani tsiro ne da ya fito, sai ya fito da rassa a gefensa.
الكفار.
Shine misalin sa cikin Injila. Wai wannan reshen da ya tsayan shine Annabi Muhammadu. Wannan rassan wato su ne sahabbansa suka karfafi wannan reshen. Litu'minu billahi wa rasulihi kenan, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Allah ya ce Allah ya daga su ne sun karfafi annabi li yaghiza bihimul kuffar, wato dan ya sa kafirai bakin ciki. Duk wani arne ba za ka je na son sahabin annabin Allah. Shi yasa wani dan shi'a wai sun zo akwai babu Umar, in sun zo ba sa shiga ta wannan ƙofa. To dama haka ne, dama shi Allah ya manzo Allah ya faɗa ce ba sa da hanya da shedan. In ya kamo hanya shedan guduwa yake, canja hanya yake. Da haka dan shi ya ki shiga ta babu Umar, to shi ya ba da asalin adireshin shi waye. Ina da ko suka ce alladhina an'amta alaihim su ne sahabbai. Maza ce la tasubbu ashabi, kada ku zaki sahabbai na fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ina rantsuwa da wanda ran annabi Muhammadu ke hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Annabi Allah ke cewa da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin zinari na dutsen Uhud, bai kai mudu ɗaya na sahabi da ya ciyar ba.
Bai kai kwanan masara ɗaya na sahabi ba. Kai manzo ce bai kai rabin kwanan masaran sahabi ba. A yau kai a wannan zamanin ka sadaukar da gold kwatankwacin dutsen Uhud, to bai kai rabin mudin geran sa Abu Hurairah ba. Manzo ce bai kai ba. Manzo yake cewa inna Allah ikhtara li wa ikhtara li ashaban. Allah ya tankaɗo ni ya zaɓo ni, sannan ya tankaɗo ya zaɓo mun sahabbai, ya ce fa man sabba, duk wanda ya zage su, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Duk wanda ya zage su Allah ya tsine masa albarka da mala'iku da mutane gabaki ɗaya. Da haka mu yi ƙoƙarin kare harshen mu akan kowane sahabi. Akwai waɗanda suke ɗan jin haushin Sayyidina Ali, to kana jin haka shi ma zaka zama munafiki. Wallahi akwai wata wanda muke ta ce wallahi ta yinda suke ta zagin su Abubakar ne, ta ma ta ɗan ringa jin kamar da ta ɗan fara jin haushin Ali. Wani ce kul zaki zama arniya. Na ce wallahi zaki bar musulunci. Na ce ai ba a tunkuɗa ɓarna da ɓarna. Yanzu dan Kirista ji haushin Annabi Muhammad ya ka ji haushin Annabi Isa, ai ba za ka ji ba. Yawwa, kai addinin ka ya ce ka girmama shi, kai addinin ka ne ma girmama shi. Da haka mu kame harshen mu daga mai abin nan. Shi yasa shi Imam al-Qadi yake da'a ma jara baina sahabati fil waqa bi suyufihim yawm al-taqal jam'an. Yake cewa bar abin da ya gudana tsakanin sahabbai a filin yaki, ba ruwanka da wannan, da wanda aka kashen da wanda ya kisan duk yan aljanna ne. To kai me yana ka a ciki? Da haka suka ce siratal an'amta alaihim, wato suka ce wato su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce siratal ladina an'amta alaihim, suka ce wato humul muslimuna, wato su ne musulmai, wato musulmai na asali. Afwan, na ɗan tsallake irin bi ina bin tafsirin Makki. Me sunan tafsirin Makki ne? Jai wasu suka ce sabon annabi, wasu suka ce humul mu'minuna min bani Isra'ila alladhina lam yughayyiru wala baddalu bidalil qawli ta'ala ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Wasu suka ce su ne mu'minai da suke cikin bani Isra'ila wanda ba su canja addinin ba, ba su bata shi ba. Me dalilin ku? Shine Allah ce ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati alaykum, kana siratal ladina an'amta alaihim, wato ya ku bani Isra'ila ku tuno irin ni'ima wato da na yi akan ku. Da haka wasu suka ce wato su ne musulmai wanda ba su canja abin nan ba. Wa qila humul muslimun, wasu suka ce a su ne musulmai. In ka ga in aka ce ka nuna wanda Allah ya yi ni'ima a kansa, to nuna musulmi. To kana addu'a, ya Allah ka sanya ni a hanyar musulmai, kar in karkace, kar in kauce. In an ce musulmi ba shine musulmi na asali. Dan yau an ce musulmi ƙofa ne da faɗi. Ce musulmi barayi akwai musulmi a cikinsu, mazinata, yan fashi, kidnappers, akwai musulmi a cikinsu, barayin dukiyan gwamnati akwai musulmi a cikinsu. Amma wani musulmi ake nufi? Shine musulmi tsayayye mai da'a wa Allah, zai yi salloli biyar, in ya samu dama ya kana da nafila, zai yi azumi in ya samu dama ya kana da nafila, Allah ya hore masa ya hajji, yana zakka, yana biyayya wa iyaye, yana bin sunna gwargwadon halinsa. To ga wannan shine kai, ya Allah ka sanya na irin wa'annan hanya. Wasu ka ce da haka muslimun su ne mene an'amta alaihim. Wa qala Abu al-Ali ar-Riyahi yake cewa hum Muhammadun wa Abubakar wa Umar. Wato Abu al-Ali yake cewa siratal wanda kai nima kansu su ne Abubakar, manzon Allah, da Abubakar da Umar. Duk ku duba, ku ringa duba aqwalin da muke faɗa, duka ba cin karo a kansu, duk ba su cin karo, duka za su shiga ƙarƙashin an'amta alaihim. Idan ka roƙi Allah ka ce Allah ya sanya ka hanyar Abubakar da Umar, ai babban addu'a ce. Shi yasa wani ɗan Shi'a ya zo yana shaguɓewa Sayyidina Abubakar, sai na ce masa wallahi ina roƙon Allah ya sa in tashi abun da Abubakar yake, dan na tabbata wallahi in dai na tashi a bayan Abubakar to a gaban wallahi annabi, wallahi annabi ne. Kar ka yi kokonto, in dai ka tashi a bayan Abubakar to in ka leka gaba za ka hango annabi. Amma duk wani wanda ka tashi a bayansa fa ba zamani. Yawa ka samu wani ɗan cuwacuwan tsoho ya cuce ka, ya ce zai abin nan ɗin, wallahi da tashin kiyama guduwa zai yi abin nan. Amma wallahi in dai ka yanka a bayan Abubakar Siddiq to wallahi gaban ku annabi ne, kar kai ka fara. Da haka wasu ka ce annabin Allah, in ji Abul Aliya da Bakar da Umar. Qatada ibnu Di'ama Sadusi ya ce alladhina an'amta alaihim humul anbiya'u khassa, ce annabawa ne. Kusan ai babu wanda ta kai annabtaka. Suka ce abin da ya shafi annabtaka ba a samun shi ta hanyar ibada, kyauta ce kawai ta Allah.
Yau ba wata nau'in ibadan da za ka yi ka zama annabi. To amma fa gurin yan bidiya wali ya fi annabi. Suka ce ai ga wani waliyi annabi ya je karatu gurin shi, shine annabi. Suka ce gashi nan waliyi ha'a Khadaru, suka ce annabi ya je karatu a shine Annabi Musa. Kenan ya nuna annabi ya fi abin nan. Kaga wannan ƙarya ne. Khidir ba waliyi ba ne, annabi ne. Annabi ne cikin annabawa banu Isra'ila. Me yasa ya zama annabi? Suka ce faɗa Allah subhanahu wataala wa ma fa'altuhu an amri. Duk abin da gana nan ba na yi da umarnin kaina ba, umarta na wahayi aka ba.
ذلك
Da wannan suka ce Khidir annabi. Sannan kuma Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna.
من عند
Allah ya ce mun bashi rahama. Me rahama? Suka ce ita ce nubuwa. Da haka annabi ne, ba wata matsayi da ya kai annabi, babu. Babu matsayi da Allah zai ba mutum ya kai annabi, babu. Dan suka ce an'amta alaihi, suka ce shine annabawa. Wa qala Ibn Abbas hum ashabu Musa qabla an yubaddilu. Wanda mun faɗi wannan magana. Ibn Abbas ya ce wato su ne ma'abuta Annabi Musa gabanin su canja. Almuhim an'amta alaihim, wanda kai ni'ima a gare su. Sawa'un wanda aka keɓance da wanda ba a kawo su ba, duka wani mutumin kirki da aka kawo ya ce. Annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, sabon annabi. To sabon annabi da ma su ne siddiƙai din, su ne shahidai din. Musulmai a cikin su ne ake samun siddiƙai da shahidai da salihai din. Annabawa wannan su ne sahun farko. Ina fata an gane. Banu Isra'ila wanda ba su canja ba, dama su ma asali mu'minan ne, suna cikin layin mu'mini. Kaga wa'annan duka sun shiga. Akwai wani malamin mu Doktor Yusuf Jah a Nijar. Allah ya kare shi da kariyansa da kuma gafarta masa kurakuransa. Mufassiri ne bi ma'anar kalima. Bi ma'anar kalima. Ya koyar da mu, ina ji, tafsirul al-mawdu'i da kuma manahijul mufassirin. Ne ya zo yana fassara ta zata alayhi, ya ce kara dakatar da ayan haka, duk mutanen kirki sun shiga. A lokacin sai ya nuna wani malamin mu Dr. Baba Bira, ya ce shi ma ya shiga alladina an'amta alaihim. Sabiya da mutum ne wanda ittifaqan kowa ya ittifaqin shi a mutumin kirki ne. A dai abin da ya bayyana mana a duniya, wala nuzaki alallahi ahad. Har yau ban taba ganin mutum mai ilimi mai tawazu irinsa ba, har yau ban taba ganin mutum ba. Duk yanda ya tsaya a duniyan nan mufassiri ne, ai muhaddisi ne. Ba inda zai tsaya a duniya ba ɗauke shi a matsayin muhaddisi ba wannan mutum. Irin hadda da Allah ya bashi. Amma wallahi kun haɗu da shi a hanya, shi zai fara gaishe ka. Shi zai fara maka sallama. Kuma shi a gurinsa ba wani kaskantaccen mutumin, kowa girmamawa yake. Irin masu share-share, masu kawo musu shayi, duk girmama su yake. Kuma Dakta ba za ka tsare shi a hanya kana da buƙata ya ce maka ina sauri zan kama ruwa a gida ko ina da baki ba, sai ya tsaya a wurin ya saurare ka, ya biya maka bukatunka. In sallah ne ya idar ya juya zai tasbihi, kuka zo kuka zagaye shi, to yana gama tasbihi sai ya ba zai ce ina rauna ba a kina da uzuri ba, ya saurare ku. Wallahi wani sa'in tawazu'un shi da kankan da kanshi har tausayi yake ba. Bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Dan kwanaki can har emergency an kai shi, amma dai yanzu cikin su an ce da sauƙi, Allah ya kara masa lafiya. Da haka dai wato wannan addu'a ne mutum yake Allah ya sa shi a wannan hanyar, wato mutanen kirki. Idan ka samu kanka a cikin wannan hanyar, lallai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ka sanya mu a cikin su. Shine nan shi Makki yake cewa wa hadha du'aun amara Allahu azza wa jalla rasulullahi sallallahu alaihi wal mu'minina an yad'u bihi wa an la yakunu mithla al-maghdubi alaihim wa hum al-yahud wala mithla ad-dallin wa hum an-nasara. Yace wato wannan addu'a ne da Allah ya umarci mu'minai akan su roke shi da shi, kasu kasance kwatankwacin wanda aka yi fushi akan su, su ne yahud, wato sannan kuma kasu kasance batattu, wato su ne nasara. Allah ka tabbatar da mu akan hanya ta daidai. Mu koma cikin Qurtubi, ghairil maghdubi alaihi, wato ka sadar da mu miƙaƙƙiyan hanya. Bayan ka ga wannan ba hanyar wanda kai fushi da su ba, wala dallin, ba kuma batattu ba. To su waye al-maghdubi alaihim? Su waye ad-dallin? Su waye wanda aka yi fushi akan su? Waye batattu? Imam al-Qurtubi yake cewa fal jumhur anna al-maghdubi alaihim al-yahud wal dallin an-nasara. Yace jumhurin malamai sun tafi akan cewa wanda aka yi fushi akan su su ne al-yahud, wad-dallin batattu kuma su ne mene? An-nasara. Wa jaa dhalika mufassiran an an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadith Adi bin Hatim wa qissat fi qissati islami. Yace kuma wannan din ya zo cewa al-maghdubi alaihim Al-yahud, ad-dallin an-nasara ya zo a kissan musulunta wato Adi bin Hatim, kamar yadda Abu Dawud ya fitar da shi, at-Tayalisi a cikin Musnad nashi, sannan Imam Tirmidhi a cikin Jami' nashi ya fita. Sannan kuma suka ce cewa al-ghairil maghdubi, al-maghdubi su ne yahud, an-nasara, wato zai karfafe shi faɗin Allah subhanahu wataala akan Yahudawa. Allah ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, ghairil maghdubi. Wato yana bayani akan Yahuda, ya ce wa ba'u, suka dawo, bi ghadabin min Allah, wato da fushin Allah. Sannan da faɗin Allah subhanahu wataala wa ghadiba Allah alaihi
ولعنهم.
Eh, me farkon aya? Wa ghadiba Allah alaihim, suratul Fath, aya ta 6. Wata aya ce suratul Fath aya ta 6?
ليعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله
لا ظن السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم عذابا عظيما. Ko?
وأعد لهم عذابا، نعم.
جيد. وغضب الله عليهم وقال في النصارى، sannan Allah ya faɗa kan nasara, Allah ce qad dallu min qabl, ai da hakika sun bace tun gabanin a turo ka, wa adallu kathiran, sannan sun batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, sannan sun karkace, sun bata akan miƙaƙƙiyar hanya. Kaga akan me ake, akan su ake magana? Akan wato nasara. Kaga ghairul maghdubi alaihim wala dhalin kenan. Wa qila al wasu suka ce al maghdubi alaihim al mushrikuna wad dallina al munafiqun. Wasu suka ce ma'ana al maghdubi su ne mushrikai, wato su ne wanda Allah ya fushi da su, kaman kana roƙo Allah kar ka sa ni a hanyar mushrikai, wala dallin ko kuma munafikai. Ina fata an gane. Jayyid. Wa qila al maghdubi alaihim huwa man asqata farda hadhihi sura fi salah. Wasu suka ce ma'anar al-maghdubi alaihim shine wanda suka yasadda farillancin karanta wannan suran a sallah, su ne maghdubi alaihim. Ina ba ta an gane. Kawai mutum ya zo sallah kawai ki karanta Fatiha. Ina ba ta an gane. Wadallin an barakati qira'atiha, wato sannan batattu ga waɗanda suka bar albarkan karanta ta. Ina fata an gane. Wanda wannan za mu zo mu bayanin ahkam a gaba na ita wannan sura, hukuncin karanta ta a sallah, me hukuncin karanta ta ga shi liman da kuma wanda ke bayan wato liman. Na'am. Malace hakahu as-Sulami fi haqa'iqihi wal Mawardi fi tafsirihi wa laysa bi shay. Yace amma wannan ba komai ba ne. Wai a ce al-maghdub, al-mushrikun, ad-dhalin, al-munafiqun, ko kuma al-maghdub wanda ya watsi da karanta Fatiha a sallah, ad-dhalin, ya ce wannan ba komai. Kun san me yasa ya ce ba komai ba, ce wa laysa bi shay? Yace qala al-Mardawi wa hadha wajhun mardud لأن ما تعارضت فيه الأخبار وتقابلت فيه الآثار وانتشرت فيه الخلاف لم يجوز أن يطلق عليه هذا الحكم. Ina fata an gane. وقيل المغضوب عليهم باتباع البدع والضالين عن سنن wato الهدى. Yake cewa fiska ne wannan ya watsatsiya, inji shi wannan al-Mardawi, wato afwan, al-Mawardi yake cewa wannan wato an-nukatu wal uyun tafsiri shi kenan. Yace wajen mardu li anna ma ta'arada fihi al-akhbar, idan sabiya da abin da aka samu cin karan labarurruka, wa taqabalat fihi al-athar, sannan aka samu cin karan athar, wa intasara fihi al-khilaf, sannan saɓani ya watsa a cikin sa, lam yajuz an yutlaq alayhi hadha al-hukm. Yace baya halatta a sake masa wannan hukuncin. An samu akhbar da saɓani da yawa, ya ce to baya halatta a sake masa wannan hukunci, a ce kawai ana nufin a sallah ne in ba karanta ta ba. Ina ba ta an gane. Wa qila al-maghdubu alaihim bi ittiba'il bid'ah. Wasu kace ma'anar al-maghdubu shine yan bid'a, masu bin bid'a. Domin kullun kana sallah kana cewa ya Allah kare ni da bin hanyar yan bid'a. Ina fata an gane. Wala dalin an sunanil huda, waɗanda suka kauce akan sunna. Ka wannan shi ma zai zauna ai. Ya Allah kare ni da bin yan bid'a. Wannan Qurtubi ne. Kasan bid'a suna ce Qurtubi nasu ne. Suna cewa Qurtubi nasu ne. Alhalin ba wanda ya bulala wa su ba irin Qurtubi. Jahilcin su ne yasa ba su hango gurin ba. Suna ga kamar shi yana da ɗan nau'in ash'ariyanci, da haka suna ga nasu ne. Alhalin ba haka ba ne. Qurtubi tabbas akwai guraren da yana da kurakurai, ta'wilat na sifat, amma dai kan bai kusa da ɗarika ko ta abin nan. Da haka ya ce kamar Suyuti ne suna ce nasu ne. Amma su da ya ce waɗanda suka fi ƙarya wa annabin Allah ce shine sufiya, su ne sufai. Da aka ce bin bid'a, 'Yan biɗa su ne maghdubi alaihim, wanda Allah ya fushi da su. Ai dole Allah ya fushi da mutum. Allah ya turo addini, ya aiko, wato ya sako addininsa, ya turo annabinsa, wannan annabin a bashi littafi, ya yi bayanin addinin, ka ce duk wannan bai maka ba, kai ka je ka karo naka. Ai dole abin nan. Sai ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku gabaci gaban Allah da manzansa, kuna kirkire kirkire cikin mene? Cikin addini. Waddallin an sunani alhuda wa hadha hasan. Shi yasa Qurtubi ce qultu wa hadha hasan, ya ce wannan tafsirin shi ma mai kyau ne. Yace ghairil maghdubi, wato bittiba'i albidai, wal dallin an sunani alhuda. Qultu hadha wa hadha hasan. Yace wa tafsirin sum aula wa a'la wa ahsan. Sai ya ce sai dai kuma tafsirin annabin Allah shi yafi kyau, shi yafi cancanta. Me annabi Allah ya fassara su al-maghdubi alaihim, ya ce mene? Al-yahud. An-nasara ce mene? Ay ad-dallin ya ce mene? To wannan shi yafi. Idan aka samu tafsirin annabin Allah, to kowa na shi koma gefe. Da aka an wuce gurin tunda an samu tabbataccen addini abin nan. Duk wannan muhawalat ne na malamai, amma dai tafsirin annabi shi yafi, tunda shine mai bayanin Qur'ani, shi aka saukar masa da shi. To su waye Yahudawa a takaicen takaitawa? Akwai misali idan muka ce za mu abin nan, suna da dogon bayani, suna da dogon tarihi su Yahudu, amma ba mu da lokacin da za mu karanta wannan. Amma dai akwai lokacin da alhamdulillah yana kusan mun yi kaset biyu akan al-Yahud, lokacin da muka yi daura ta manahijul mufassirin. Ina kamar mun yi kaset zama kusan zama ya kai na ko 20 ne, ya kai kusan 20, 2000 a 2000 ya kai kusan 20. To a cikin mun ware al-yahudu mun yi zama a kansu, mai neman cikakken bayani zai iya koma abin nan su. Haka nan kuma akwai zama ɗaya shi kuma da muka yi akan wato nasara. To bari mu za mu ba da suwaye yahudu a gurguje da kuma irin matsayinsu a cikin Alkur'ani mai girma. Farko idan ka ce yahudu, wato jaddul a'la lil Yahudi shine Annabi Ibrahim. Waye asalin babban kakan Yahudawa wanda ta tsatsan suka fito? Shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim a ɓangaren sa aka samu Banu Isra'il, sannan kuma a ɓangaren sa mene aka samu Arab. Ɓangaren Isma'il aka samu Annabi Muhammad ta wannan ɓangaren. Ɓangaren Yaqub, Isaqa, Yaqub aka samu mene? Banu Isra'ila, sai annabi, wato Annabi Yaqub. To farko Allah subhanahu wataala ya turo Annabi Ibrahim gari da ake ce masa Babila a Iraq. Mai suna gari wato Babila. Sannan Annabi Ibrahim daga baya yi hijira da shi da matan shi wato Sara, suka zauna a Madinatul Khalil a ƙasan Palestine. Wani gari ya ce Madinatul Khalil a ƙasan wani Palestine. A wannan garin ne Allah ya azurta shi da mene? Ishaqa. To wannan Ishaqan waye ta haife shi? Ita wannan Sara ita ta haifi Ishaqa? Hmm? Waye ta haifi Ishaqa? Hmm? Jayyid, ita ce wace? Hajar. Wanda kamar yadda zuwa cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairata, a lokacin akwai wani sarki azzalimi, duk lokacin da mutum zai shige da matansa to sai ya sa a kira wannan matan yayi lalata da ita. Annabi Ibrahim ya shigo wannan gari, sai aka yi wannan sarkin gulma. Da matan shi suka shiga wannan gari mene da matan shi Sara. Sai aka masa gulma, ai ga wani mutum ya zo mafi kyau da matansa. Ya sarkin ne ya ce maza maza a zo masa da shi. To kafin su karasa sai Annabi Ibrahim yake cewa idan mun isa kake ce ke matata ce, ki ce ke yar uwata ce. Saboda da ai abban kasan nan ba wani musulmi sai ni da ke. Mu ƴan uwa ne a addini. To bayan sun shiga ta gaya masa haka, amma duk da haka da ya ga kyanta ya wato nemi ya alfasha da ita. Bayan an shigar masa da shi ta ɗaki, ya taso zai kama ta sai ya faɗi ya paralyze. Ya jikin sai ya shanye. Sai ya ce ki roƙa mun Allah ba zan cutar da ke ba. Domin lokacin bayan ta shiga wannan an kai ta ɗakin kafin ya shigo, ya take cewa Allahumma ya Allah in kuntu hafiztu farji illa ala zawji fala tusallit alayhi hadha al-kafir. Ta ce ya Allah in dai har na kara al'aura sai wa mijina kawai, ya Allah kar ka ɗora wannan kafirin a kai. Yana shigowa kwa sai ya faɗi ya paralyze. Ya ce roƙa mun Allah ba zan cutar da ke ba. Bayan ta roƙi Allah ya miƙe, ya ƙara zuwa zai yi kanta, ta ƙara addu'a ya ƙara faɗuwa har sau uku. Sai ya ce kai innakum lam ta'tuni bi insani inna ma ataytumuni bi shaytani.
Ce ba ku zo mun da mutum ba da shi ɗan ku zo mun da ita, ku fita da ita kuma ba ta kyautar Hajar. Ko haɗa masa da kyautar Hajar. To a nan ne aka ba wa Annabi Ibrahim wato Hajar. To wannan Hajar ita ta fara ɗaukan ciki, wanda ita kuma Sara wato ba ta taɓa ɗaukan ciki ba. Hajar ita ce ta ɗauki cikin wani Annabi Ismail. To har lokacin ma zama ya ƙi daɗi, tunda ita Sara tuntuni tare ita ce ake tare, wannan kuma baiwa ce ta zo daga baya ta ɗauki ciki. Ƙarshe Annabi Ibrahim ya ɗauki mene? Ya ɗauki Hajar ya kawo ta nan, ya kawo ta nan Makka. Kun ga tarihin zuwan ta wannan gurin kenan. Ita kuma Sara sai ita ma aka mata bishara lokacin da mala'iku suka zo Annabi Ibrahim. ولقد جاءت رسلنا ولقد أرسلنا ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى.
بالبشرى.
قالوا سلام قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط ومرأته قائمة فضحكت. التي فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى تتي يا كيتونا أعلد yanzu ni ne zan haihu wa ana ajuzun alhalin ni tsohuwa ce, wasu ka ce shekarar ta 90. Wa hadha ba'li, ga kuma mijina shi ma tsoho, suka ce shi 110 ita 90. Inna hadha la shay'un ajib. To wannan abun mamaki ne. Suka ce a ta'ajabina min amrillah, yanzu kina mamaki da lamarin Allah, Allah ne bace zaki haihu. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. A lokacin sai ta aifi mene? Ta aifi wato Ishaqa ko? Wa min Allah kuma ya ce shi ma Ishaqan za a samu ta gurin shi za a sami Yaqub. Da haka wato shi Annabi Ibrahim alaihi salam wato a maganin wato yana Palestine, a nan ne Allah ya azurta shi da Ishaqa. Ita wannan Sara ta haifi wani Ishaq. Sannan a cikin zuriyan Ishaqa aka samu mene? Yaqub, wanda Yaqub shi ake ce masa Isra'ila. Ina fata an gane. Shi ake ce, in ka an ce bani Isra'ila wato sunan Yahudawa, ƴaƴan shi. Wato kaman a cikin ƴaƴan Annabi Yaqub ne aka same ne aka sami Yahudu. Ina fata an gane. Da haka Annabi Ismail idan Annabi Yaqub shine Isra'il. Ƴaƴansa kuma wanda su ne Yahudu su ne mene? Banu Isra'il, wato ƴaƴan Annabi Ibrahim. Wasu ma'anar Isra'il kamar lugha ce Ibriya, wato ana nufin Abdullah, wato bawan Allah. Ƴaƴan bawan Allah kenan su a nan yau. An ji tsatsan su? Daga cikin Alkur'ani mai girma Allah ya kira su da sunan da ke kamar guda uku su Yahuda. Na farko ya kira su da mene? Al-Yahud. Wa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa hum yatluna al-kitab. Kadhalika qala alladhina la ya'lamun mithla qawlihim fallahu yahkum bainahum yawm al-qiyamati bima kanu fihi yakhtalifun. Sannan ya kira su da Banu Isra'ila. Allah ya ce wa laqad atayna Musa al-kitaba fala takun fi miryatin min liqa'i waj'alnahu hudan li bani Isra'ila. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
كبيرا.
ذاك يهود الله كرا سميني بنو إسرائيل. ما إسرائيل شيني يعقوب. بنو إسرائيل كما ƴaƴan Isra'ila. Ina fata an gane. Sannan Allah ya kira su mene? Ahlul kitab. Ya ahlul kitab lima tuhajjuna fi Ibrahima wama unzilat at-taurat wal injil illa min ba'dihi afala ta'qilun. Kaga Allah ya kira su da mene? Ahlul kitab.
Ahlul kitab.
Ina fata an gane. Daga cikin sifofin Yahudawa a cikin Alkur'ani mai girma shine tsantsan nuna adawa da gaba da musulunci. Ba Yahude ba wanda ya tsana a ban kasa irin musulmi. Yau ka yi muna gani. Yau ka yi muna gani. Yanzu ku duba inda Palestina suke shan abin nan. Shekaru kusan nawa? Sama da 40. Sama da 60 ana musu kisan gilla. Kuma wa'annan tsinannu wasu za su zo yau human right. Wasu ne suke gani wannan ƙungiyoyin human right. Shekara kusan 60. Shi yasa wani mawaƙi ba Filistini wannan Tamim ɗin da yake cewa, ya ce ya mudrika tha'ara, ce adrik tha'arana wa hafaz ala auladina akhbarana, ce kadi tabarna al-maut dayfan zarana qumna wa qaddamna lahu a'marana wa mastasharna wa mastasharna nakhtaru min qabl an yakhtarana. Yace ya mudrika tha'arati, wato ya wanda zai ɗauki fansa, adrik tha'arana, sai ka riski fansan mu, wato ka ɗauka mana fansa, mu kan dai yanzu tamu ta ƙare. Yace kadi tabarna al-mauta dayfan zarana, ya ce kawai mun ɗauki mutuwa kamar wani bako ne da ya kawo mana ziyara. Kumna wa qaddamna lahu a'marana, ce muka tashi muka ringa bashi shekarun mu, kawai kwashe mai yake, wa mastasharnahu wa lastasharana.
Wato ban wannan mutuwan da ya zo ba mu nemi shawarar shi ba, bai nemi ba, kawai kwasa yake. Naktaru min qabl an mu mun zaɓi mutuwan ma kafin ya zaɓe mu. To haka ne shekaru aru aru. To in dai akwai musulunci, shi yasa kar ka taɓa jiwa bai Yahudi bai zai so ka ko zai maka wani kyautatawa. Su buɗe wani platform ka zo ka wani cika kana rawan abin nan ana samun dubu kaza, wallahi tarko suka ɗana maka. Ba Yahude ka'idan shi in ya baka ₦1 to sai ya karɓi ₦100 a hannunka. Shi ka'idan shi kenan. In dai dama kuma a buga kuɗi ne, a buga sisi ta tanunku, to duk duniya ba wanda ya kai su wannan. Sai yau duk duniya ba wanda ya kai Yahudu kuɗi. Duk manyan masu kuɗin duniya Yahudawa ne. Za ka sha mamaki yanzu ƙasar Amerika an yi zaɓe. In Yahudawa ba su sa wannan shugaban hannu wato ba zai ci mulki. Duk shugaba daga ya ci a Amerika ba ita ne ake gaya ita ce sitiyarin duniya ke hannunta ba. To duk wani shugaba da ci Amerika in dai ba hannun Yahudu to ba zai kai ga wannan kujerar ba. To mutane ne sun tsada abin da haka daga cikin sifofin da Allah baya ya ce wato ashaddun nasi adawatan lilladhina amanu yahudu wal ladina la tajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu yahudu wal ladina ashraku. Allah ya ce zaka tarar tabbas waɗanda suka fi nuna ƙiyayya da gaba wa musulmai wato su ne yahudu da mushrikai. Nasara suna cikin wanda suke mene sassaucin gaba wa musulmai, amma yahudu a babu. Na'am, daga cikin abin da Allah ya ba da wato misalin sifansa a Qur'ani shine aljubunu wa ta'alluq wa ta'alluq bid dunya, tsoro da kuma rataya da duniya, san duniya. Wannan ma sifan yahudu ne. Allah ya ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qaumun la yaqilun. Allah ya ce la'antum wallahi ku mu'minai ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, wato ku ku fi tsananin tsoro cikin zukatansu sama da Allah. Sun fi jin tsoron ku a cikin zukatansu Yahudawa sama da Allah. Yace zalika bi annahum qaumun la yafqahun. Allah ce la yuqatilunakum jami'an, ba za su yi yaki da ku gaba da gaba ba, gaba ki ɗaya su fito ku fito ba za su yi ba. Aka ce a duniya, a tarihin duniya ba a taɓa samun lokacin da Yahudawa suka yi gaba da gaba da musulmai ba. Har a yanzu ba sa gaba da gaba da musulmai. Sai dai a turo jirgi a yi remote ɗinta ko kuma a taho da motar da soja yana ciki dai ba zai fito ba. Falasɗinawa nan ba dutse ne kawai. Da dutse suke kora su. To yanzu kan ma ba sa zuwa yadda su turo jirgi a yi remote ɗinta ta zo ta abin nan. Wani baiti da Malam Jafar yake kawo wani fa Filistini ya ce tiflun saghirun to wal madafi'u hawlahu mabhuratun wal ghasibuna tabarram, ya ce fi kaffihi hajarun wa tahta hizaihi hajarun wa wajha aduwwihi mutawarrim, ya ce sakata rasasu aya hijaratu haddithi anna al aqidata quwwatun la tuhzam. Yara ne suke raka su mene da duwatsu da bindiga da Yahude ga yara kuma da duwatsu ya fita da gudu. To daga ciki akwai tsoro, amma Kiristoci an samu shekaru da yawa an yi gaba da gaba da su da musulmai. Yanzu gazwatu Salib, Crusade, tsakanin musulmai ne da Kirista. Yan kas faru abin da suka ringa faruwa a Andalus, Spain, yanzu Portugal, tsakanin musulmi ne mene da Kirista. Amma Yahudu sun fi kowa tsoro a duniya. Ku duba lokacin Khandaq fa, Ahzab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kowa da kowa ya fita da shi wurin yaƙin nan, sai mata ne aka dan bari a gida. Ɗaya daga cikin Yahudawan nan ya hau garu dan ya leko wa'annan matan. A ciki akwai wata dattijuwa, ba zan iya tuna sunanta ba, ta bugo shi da itace ya faɗo. Taron Yahudawan nan suna ganin haka suka ce kai Muhammad ya bar rindina a cikin nan, suka fita da gudu suka tsaye. Mata ne haka ji a cikin gidan. Sai kai Muhammad ya bar rindina nan gurin. To mutane ne masu tsoron gaske sannan kuma da san duniya. Allah ce latajidanna ashharu mene wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. Allah ce zaka tarar da mala ana duba mata kuwa wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati. Allah ce zaka tarar da su su ne mafi kwadayin nuna kwadayi akan wannan rayuwa ta duniya. Wa min alladhina ashraku.
Ashraku.
Ashraku. Allah ce yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikin su Yahudu yakan yi fatan damana wato a sa shi a duniya ya rayu alfa sanatin, shekaru 1000. Shi yasa ba wanda ya kan san rayuwa.
Shi yasa duk wani abin da mutum zai yi wai ya ƙara wannan rayuwar, to suna neman hanyoyi.
يعلمون ظاهرا من
Haka jiwa ana ta ƙoƙarin me za a yi, ita kanta yanzu mutum wai neman mata magani suke in za a yi kawai ba za ka mutu ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
قلت.
Mun san hayaniya ne, ƙarya ne. Da haka daga cikin sifofin da Alƙur'ani ya bayar, wato akwai kwaɗayi, wato da san rayuwar duniya. Na'am. Daga cikin sifofinsa a Qur'ani akwai al-gadr, fala ahada lahum wala dhimma. Na'am. Na hadda tambaya? Okay. Wato akwai wato yaudara da kuma rashin riƙe alkawari. Muga abin da ya faru da su da manzon Allah. Duka suna da alkawarin zaman lafiya da annabi Allah, amma duka yadda suka hainci annabi. Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Qurayza, duk annabi ya kore su a Madina, kuma su alkawari suka saba. Akwai lokacin da Banu Nadir suka yi ƙoƙarin kashe annabi ma. Ya zo suna tattaunawa, aka yi ƙoƙarin ajiye masa dutse ta kansa. Allah ya sanar da shi. Aka turo mala'ika sanar da ke bar wannan gurin. Haka nan Banu Qurayza, lokacin da kafirai suka yi ƙungiya suka zo za a share Madina a kashe annabin Allah. Suna da fa alkawarin zaman lafiya, wato su Yahudawan nan, amma suka yi maja da wannan kafiran. Allah bayan ya kunyata su sun watse. Manzo Allah ya dawo gida ya ajiye makaminsa, sai ga mala'ika Jibril ya ce ka ajiye makaminka, to ya mala'iku ba su ajiye naka su ba. Maza mu tafi Banu Qurayza. Manzo Allah ya fito ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, ko ahadakum al-asra illa fi Bani Qurayza. Kada ɗaya daga cikin ku ya sallar la'asar sai a Banu Qurayza. A wata a lafazin Muslim, wato kad ɗaya daga cikin ku ya sallar azhar sai a Banu Qurayza. Da haka mutane ne masu warware alkawari. Allah subhanahu wata'ala wato yake fita kan shi a kullama ahadu ahadan nabadhu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Allah ya ce a duk lokacin da suka ɗauki wani alkawari, to sai su yi watsi da wannan alkawari, wato ba za su cika shi ba. Daga cikin sifofinsu alfasadu wal ifsadu bi shakalin mustamir, barna da aifar da barna a ban ƙasa ta hanyar fuskan bayan ki. Yau duk wasu tsiya da ake a duniya na wala ta hanyar Yahudawan nan. Yau tashoshi da ake da su na batsa bila adadin biliyoyi ta wannan hanyar Yahudawan ne. Cin riba, duk wani harkar riba da gani na duniyan nan wurin su ne. Duk wani hanyar cuwa-cuwa ko rashawa, domin dama su a gurinsu a ka'idan Yahudawa shine duk abin da ba Yahudi ya ci, in dai ba na ɗan uwan shi ba Yahudi ba ne, to halal. Su a gurinsu shi yasa wannan racism, nuna kalan fatanci, duk duniya ba wanda ya kai su. Su a wurin sun kai ba Yahudi ba ne, dabba, an halice ka nan Yahudi ne. A nan Habasha ko wasu Yahudawa ana ce musu Falasha, ku yi sacin da ku gan su baƙaƙen fata, nau'i ne tsatsan Yahudi ne. To kuma wannan baƙaƙen fatan a gurin asalin Yahudu wannan sun fi duk mutanen duniya matsayi. Kaga su ne ba su da wani muhimmanci a gurinsu, to amma a hakan sun fi duk mutanen duniya wato matsayi. Da haka mutane ne wanda ka kasance masu ɓarnan gaske. In ka bi Qur'ani za ka ga wannan. Ku duba garin da ana ce min lokaci. Gobe za mu ɗan ƙarasa bayani akan Yahudu, sai mu akan Nasara a gurguje, sai kuma mu ɗauki abin da ya shafi ita wannan sura, me matsayin karanta ta wato a sallah. Me matsayin karanta ta suratul Fatiha a sallah, insha Allah sai mu shiga sura ta gaba. Ina ga tambaya guda ɗaya aka turo. Wani yake cewa wai assalamu alaikum malam, tambaya na yau shine yaro ne yake zama a shagon babansa. Shi babansa bai ce masa yana ɗaukan kuɗi ba, ko bai ce masa kar ya ɗauka ba. Sai yaron yana ɗaukan kuɗi yana bukatunsa har ya yi kyauta ma. To menene hukuncin wannan kuɗin da yake ɗauka? Wassalam. To na farko, shagon mahaifinsa da ke zaune a ciki, wato amini ne a cikin wannan shagon. Tunda ai mahaifinsa amintuwa ne da shi ya sa shi a wannan shagon. Shi yasa ma wannan da zai yi wata almundahana a gurin ba za a kira shi ɓarawo, sai dai a kira shi da mene? Kha'in, wato maha'inci. Da haka misali idan babansa ya sau masa, ba zai baya ganin laifinsa, misali ya ɗan ɗauka ya wasu damuwoyinsa wanda dai ba zai shiga iyaka ba, ba laifi ba ne wannan. Amma zancen ya ba wa wani, nan ne kuma laifin yake. Ba a kyauta da kayan wani. An tawa mali kai ne da kai din ne da dukiyanka na babanka, ba babanka da dukiyarsa naka ba. Yawwa.
Da haka wannan kyauta in naka yi da shi, lallai ka nemi izinin babanka. Amma misali wanda kake ɗauka daidai gwargwado kuma ya san da wannan ba wani abu ba ne, to wannan babu laifi. Amma kyautan da kake da shi, wannan shine wato kuskure, wallahu a'lam. Yau tambaya ɗaya muke da shi, za mu tsaya haka. Abin da muka yi da Allah babu ladan shi, abin da mu kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah karfa mana asiri duniya da lahira. Na'am. خلاص.